A wancan lokacin gaskiya idan ka ce mun ɗan Hajiya, kamar Jamila Nagudu tana ɗaya daga cikin wadda suka fara samun ɗan Hajiya. In dai ka ce mun ɗan Hajiya sai in ji kamar zan mutu. Sunana Naziru Auwal, wanda aka fi sani da Naziru Ɗan Hajiya, mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood. An haife ni a garin Yadakwari, garin Malam. Na girma, na yi karatu, na yi primary school a nan, na yi secondary school ɗina a Gombe. Sannan na dawo Kano, na yi HND a Kano State Polytechnic. Sannan na yi PG a Bayero University Kano. Sannan yanzu ina MPR, wato Masters in Public Relation a BUK ɗin. To na shiga Kannywood ne through Jamila Nagudu. 'Yar uwata ce, lokacin muna yara, ta dai girme ni. So muna sha'awar fim, ina karatu. Sai na ce to tunda tana son fim ina son fim, ya kamata a ce ta fara zuwa Kano, ta fara fim, saboda idan ni ma na gama karatu kamar za ta paving way ne in zo ni ma in shiga ba tare da na sha wahala ba. So haka zalika kuwa ina gama secondary school ɗina ina ganin ta a fim one or two films haka. Last paper da nake yi sai ta zo Gombe. Tana zuwa sai ta ce to kai fa ya kamata ka dawo mu zo mu fara fim ɗin nan tun da gashi ka gama karatu. So dama ina da ambition ɗin in zo in ci gaba da karatu a Kano. Sai na yi amfani da wannan damar muka fara establishing company Jamnas Production, ko in ce Jamnas Entertainment, sorry. Muka fara fim 'Yan Uwana, muka fim ɗaya, biyu, uku kafin nan na zama producer na kowa. So through ita na shiga Kannywood gaskiya. To ana ce min Naziru Ɗan Hajiya, mahaifiyata ce Hajiya ɗin, Allah ya mata rasuwa. So a lokacin da nake a wancan lokacin gaskiya idan ka ce mun ɗan Hajiya, kamar Jamila Nagudu tana ɗaya daga cikin wadda suka fara samun ɗan Hajiya. In dai ka ce mun ɗan Hajiya sai in ji kamar zan mutu saboda tana so na. Ni kuma kawai ya za a dinga ce mun wani ɗan Hajiya, ina kallon kamar wani shagwaɓaɓɓe ne ɗan Hajiya, but at last sai na gano ba haka ba ne. So in ma kana son ma in ji daɗi in ka ce mun ɗan Hajiyan, so gaskiya ina jin daɗi sosai. Eh gaskiya an san ni da fina-finai irin su Hanyar Kano, irin su Mijin Yarinya, Mansur, Kar Ki Manta da Ni, Indan Ƙauye, so many, akwai su da yawa. Sirrin zama producer sai ka zama jajirtacce. Idan kai jajirtacce ne, idan kana producing films za ka yi nasara. Amma malalaci baya iya yin producing gaskiya. Saboda shi producer kamar shi ne maƙogwaron fim, daga screenplay up to screen kai ne za ka yi waɗannan ayyukan. Kai za ka yi coordinating director da crews ɗinsa da actors, kai za ka nemi location, kai za ka samar da abin da za a yi a production ɗin tsawon kwanakin da za a yi. So kin ga ko me za a yi a wannan production ɗin kai ne. So gaskiya malalaci ba zai iya producing ba. So kuma tun da na san ni ba malalaci ba ne, sai na zaɓi na zama producer saboda na exploiting talent ɗin da Allah ya bani. Ah, sun san ni mutumin kirki ne. Ke ma kin sani. Eh, akwai Jamila Nagudu, akwai Hadiza Gabon, akwai Fati Washa, akwai dai da yawa, Amal Umar, duk irin waɗannan actors ɗin ina jin daɗin aiki da su da dai sauransu. Kuma waɗanda ban lissafo su ba ma bana tunanin akwai wanda nake aiki da shi da bana jin daɗi. So duk suna bani haɗin kai, ina jin daɗin aiki da su gaskiya. A jarumai wanda nake jin daɗi aiki da su gaskiya mazan suna da yawa. Kin ga irin su Ali Nuhu, irin su Marigayi Ibro, Adam A. Zango, su Abba El Mustapha, Lawan Ahmad, so many da yawa dai gaskiya ina jin daɗin aiki da su. Akwai matata ɗaya, yarona kuma ɗaya. Na auri gaskiya. To ai Idan na fita sai in dinga tunawa da matata. In na dawo gida in ganta sai in dinga tunanin cewa anya za a samu mai kyau da hali na matata kuwa. Shi yasa bana son in ƙara aure sai dai in wannan shine dai mu je gaba. A lokacin da nake shooting wani fim Hijira. Fim ɗin Hijira ya tara mutane sama da 200 zuwa 300, duk kuma a kaina suke. So a lokacin da ake so a yi wani scene na Hijira, sai na ga na iya tara dawakai, na iya tara mutane, na iya ba da abin da wannan scene ɗin yake buƙata da aka ɗauka. So gaskiya na ji daɗin wannan location ɗin na Hijira saboda na iya controlling mutane sama da 200 da wani abu na tsawon kwana 20. Gaskiya nasarorin da na samu a wannan harkar ita ce, duk inda zan yi mu'amala da mutanen da basa fim, gaskiya ina cin albarkacin fim ana mutunta ni. Sannan a lokacin da na fito takara na yi siyasa, shi ma albarkacin fim gaskiya an mutunta ni. Kuma duk da ban samu takaran ba gaskiya an mutunta ni, an mun abin da wanda ya daɗe yana siyasa ma bai samu ba. So gaskiya wannan ina kallonsa a matsayin nasara sosai. Abin da ya fi faranta min rai shine duk wanda muke zama da shi zaman amana baya ɓoye maka gaskiyarsa kuma kai ma ba ka ɓoye masa. So gaskiya irin wannan zaman yana faranta min rai a rayuwata. Wanda ka yadda da shi ya ci amanarka. So wannan yana paining ɗina sosai gaskiya. Abincin da za ki bani yanzu kika kawo doya da miya aka sa kaza a sama, gaskiya zan iya ba ki abin da ya fi abin da nake yi yanzu gaskiya. To shawarar da zan ba matasa shine idan har kana so ka yi fim, fim sana'a ce da zai taimake ka. Ya fi ka jira idan ka gama karatu ka ce sai ka samu aikin gwamnati. Ni na yi amfani da makaranta na biya wa kaina fees na makaranta har na gama da taimakon iyayena. So kai ma in dai ka ɗauke shi a matsayin sana'a ka shige shi, to zai baka support a rayuwarka fiye da yadda kake tunani. Sannan shi fim idan za ka shige shi yadda ka ɗauke shi haka zai ɗauke ka. In ka ɗauke shi serious zai taimake ka. In ka ɗauke shi da wasa zai zo maka a wasa. So shawarata shine in kuna son ku yi wannan harkar ku ɗauke shi serious a matsayin sana'a ya taimake ku. Wannan shine shawarata ga matasanmu na yanzu.